Za a kira suna ɗaya bayan ɗaya, kowa za a kira wuce.
Ya ta wakana kenan a yayin liyafar shan ruwa da raba zakka da Alhaji Dahiru Rabiu Gwazaye, shugaban kamfanin KK Rahama, ya yi a jiya Lahadi a gidansa da ke unguwar rukunin gidajen gwamnatin tarayya da ke Sharaɗa. Taron da ya samu halartar ɗaukacin mutane da yawa daga ƙaramar hukumar Kumbotso mazaɓu 11, ciki kuwa da 'yan siyasa, malamai, attajirai da kuma abokai manya da yara da suka zo domin halartar wannan bikin shan ruwa da kuma karɓar zakka. A yayin taron, babban na hannun dama na Alhaji Dahiru Rabiu Gwazaye kuma mai neman takarar majalisar dokoki ta jihar Kano a jam'iyyar APC, Alhaji Mai Kuɗi Hukuma Sheka, ya gabatar da taron kuma bayan dalilin da ya sa aka kirawo al'ummar Kumbotso zuwa wannan bikin shan ruwan.
A yau Allah subhanahu wa ta'ala ya tara mu a nan gidansa domin a yi buɗe baki, a sami albarkacin juna, kuma a gana da juna wayanda aka daɗe ba.
Wannan haka yake. An ci an sha.
Kuma jama'a sun haɗu. Sai fatan yadda kowa ya zo lafiya, Allah mai da shi. Kuma Allah ya saka wa kowa da alheri. Shi da ya haɗa wannan abu, Allah ya saka mata alheri, Allah ya tabbatar da abin da ya saka. Allah ya tabbatar mana shi na alheri. Allah ya ƙara haɗa kanmu. Kuma akwai bayani da zai gabatar wa jama'a da makasudin taruwar da kuma ɗan abin da zai zartar wanda Allah ya ɗora masa ya zama wajibi a kansa ya sauke haƙƙin Allah. Muna godiya ƙwarai da gaske. Ubangiji, yanda kowa ya zo lafiya, Allah ka mai da shi gidansa. Allah ka sa wani kafin a gama wannan azumi shi ma ya daɗa kirawo irin wannan a cikin al'ummar da.
Amin.
Ko da na mutum biyu ne, iyakacin daidai bakin jama'a. Salamu alaikum.
Baya ga Alhaji Mai Kuɗi Hukuma, shi ma mai gayya mai aiki Alhaji Dahiru Rabiu Gwazaye, shugaban KK Rahama Nigeria Limited, ya bayyana dalilin da ya sa tara mutane domin sauke hakkin Allah da kuma ciyar da mutane a matsayin liyafar shan ruwa. Kana bayan an gama komai, aka rinka miƙa mutane zakka kuma suna tafiya cikin farin ciki.
Kan yabo da godiya ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, manyan baƙi daga sassa daban-daban na faɗin wannan ƙaramar hukuma tamu wanda suka samu halarta wannan gida nawa, ina muku fatan alheri, ina ku zauna lafiya, Allah mai da ku gidajen ku lafiya.
Amin.
Mataki na farko, ina godiya ƙwarai da gaske da irin haɗin kai da ƙauna da zumunci da mu'amala da muke da ita a faɗin wannan ƙaramar hukuma tamu mai albarka da ma jihar Kano baki ɗaya. A alal haƙiƙa, ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. Matakin farko, ya yi mu musulmai, kuma musulman ma 'yan jihar Kano, ya haɗa mu a wannan ƙaramar hukuma mai albarka, kuma muna tafiya da al'umma kafaɗa da kafaɗa cikin mutunci na juna.
Haka yake.
Wannan abu ya fi ƙarfin a ce siyasa, magana ce ta zumunci da ƴan uwanta. Muna kowa fatan alheri. Wannan dalili ya sa bisa horewa ta Ubangiji da yi mana akan harkokin neman mu, muka ga cewa ƙa'ida ta addinin Musulunci a cikin rukunai akwai bayani na zakka, wannan in Allah ya hore maka ya zama lazim ka fidda ita. Na fidda zakka neman da na yi na bana, cikin ikon Allah na raba makusanta da ƴan uwa.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Wannan ƙaramar hukuma, wannan dalili yasa na ga ya kamata in kira dukkan wannan wani dalili ya haɗa mu da shi fuska da fuska cikin mu'amaloli na rayuwa lungu da saƙo. Muka ga ya kamata mu kira mazaɓa 11, a kowace mazaɓa wasu daga cikin su za su da wannan tsari cikin ikon Allah. Kuma muna jaddada godiyarmu ta musamman Kun kalli ɗaurin aure da aka yi a gida, wasu gani suke ma kamar na fita daga jam'iyyar da nake na koma wata jam'iyya.
Gaskiya ne.
Ko ina da ko ina da kowane gida. Haka wannan kira da muka yi, kun kalli kowane gida faɗin wannan ƙaramar hukuma.
Assalamu alaikum.
Zama kuma muna gode.
Sai gidan Malam Abdulwahab.
Muna godiya, za mu ƙaddamar da wannan tsari.
Ka zo gidan Malam
Allah ya ji sunansa a ciki ko ina ciki, wanda bai ji sunansa ba ya yi haƙuri, za mu ɗauki list duk da dai mun kammala, amma shi ma za mu gani menene.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya saka da alkhairi baba.
Babban rabo.
Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana.
Fuskokin
Allah ya yadda nufi baba.
Amin. Halatta kaso 95 cikin 100 kowa ina.
Alhamdulillah, Allah ƙara sutura.
Romo. Romo.
Romo.
Romo.
Iliya baba.
Ya saka da alkhairi.
Shi ma in Allah da za mu
Aiko da babban rabo.
A ƙarshe ina kowa fatan alheri tare da addu'a Allah ya ƙara haɗa kanmu
Amin baba.
Amin.
na ƙaramar hukuma tamu da jiha tamu, ƙasa baki ɗaya.
Amin baba.
Albarkar wannan wata mai tsarki.
Amin. Amin sabida Amin baba.
Muna taya 'yan uwanmu addu'a wanda suke cikin jalala, musamman a yankin Gabas ta Tsakiya.
Amin baba.
Allah ya ɗauke musu.
Amin.
Ba su rinjaye.
Biya mana.
Allah ya ba mu rinjaye.
Amin baba. Allah ya yadda nufi.
Kowa fatan alheri. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi.
To daga jawabin na Alhaji Dahiru Rabiu Gwazaye sai kuma tsohon sakataren ƙaramar hukumar Kumbotso na mulki Alhaji Yahaya Bala Chalawa, wanda shi ma halarci gurin taron shan ruwan, ya yi jawabi ya dai jinjinawa wannan bawan Allah a bisa yadda ya fidda hakkin Allah kuma da rabawa talakawa kamar yadda Allah ya ce a bayar. Kana kuma ya yi magana irin ta siyasa.
Babu shakka yabon gwani ya zama dole. Yabon gwani ya zama dole.
Wannan haka yake.
Wannan abin da bawan Allah nan ya yi, ina jin rabon da yi abu mai kama da irin wannan tun lokacin da murgiyayi ta Ambo yana da rai. Murgiyayi ta Ambo shine yake yin wannan. Kuma shi ma da aka shirya da shi yake cewa yana yin wannan ne saboda masu rufin asiri da suke jihar Kano su gani kuma su kwaikwaya su rinƙa yi. Wannan ƙalubale ne ga dukkanin wanda Allah ya baiwa rufin asiri. Ka fito fili ka baiwa al'umma zakka mabukata na jikinka na kusa, haka Allah ya ce. Don haka wani bawan Allah, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah kuma ya ƙara ɗaukaka da haɓaka arzikinka. Da wannan muke ƙara godiya ƙwarai da aniya, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya biya dukkanin abubuwan da aka sa a gaba, Allah ya wuce mana gaba baki ɗaya.
Bari na cikin jama'a zan kira ka.
Jama'a mi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Alhaji Yahaya Bala Chalawa kenan, tsohon sakataren mulki na ƙaramar hukumar Kumbotso. Taron da ya samu halartar daukacin 'yan siyasa daga mazaɓu 11 na ƙaramar hukumar Kumbotso, inda aka ci aka sha aka yi walkajami kuma gode Allah tare da yin addu'a. A huta lafiya.